Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙawarta ce sanadi. Babi na 17. Yau da wuri Ayan ya dawo daga ofis. Direct gida ya nufa ya sakar ma kan shi ruwa. Sannan ya fito ɗaure da alwala. Mai ya shafa sannan ya ɗauko wasu kaya sky blue shadda ya saka wanda ya mashi shegen kyau. Masallaci ya wuce ya yi sallar la'asar. Yana dawowa ya shiga part ɗin Umma. Salma da Samira ya hanga zaune, sai Umma zaune tsakiyar su ɗauke da laptop, da gani aiki suke. Ƙarasowa ya wajen su ya gaida Umma, su kuma suka gaida shi. Kallon 'yan biyu ya one after the other sannan ya ce, "Lafiya ku biyu kuka zo?" Ya faɗa yana neman wurin zama. "Kayan amaryarka Umma ta kira mu zaɓa." Ba ta fuska yayi, "Ku za ku zaɓi kayan matata? Gaskiya ku tashi ku koma gidajenku, ni da Umma za mu yi selecting." Ya faɗa babu wasa. Hararar shi Umma ta yi. Ta ce, "Baka da hankali, jiya magiya na dinga yi maka kace in kira su, yanzu sai da na kira su. Kawai ka je ka ci abincinka ka wuce ka ba mu wuri." Ta faɗa tana nuna mishi dining. Miƙewa yana bubbuga ƙafa da ƙasa yana cewa, "Gaskiya ni ki faɗa masa su tafi, ni da ke mu yi selecting." Ya faɗa kamar ƙaramin yaro. Dariya Salma ta fara yi, ya watsa mata harara ta yi shiru. Umma banza ta yi da shi ta nuna monitor laptop ɗin sannan ta ce, "Ina tunanin wannan colour ɗin zai yi ko?" Ta faɗa wa su Salma. Kai kawai suka gyaɗa mata. Da sauri Ayan ya koma bayan kujerar da suke zaune, yanda zai ga screen ɗin laptop ɗin da kyau. "Gaskiya Umma, wannan red colour ɗin ya yi yawa, tunda ita fara ce ba zai mata kyau ba. A samu wata kalar." Bai ida ba Umma ta jefe shi da throw pillow da ke kan kujerar. Barin wajen ta yi ta koma gabansu. "Ku tashi." Ya daka masu Salma tsawa, da sauri suka miƙe suka bar wajen. Tsayawa kallon shi Umma ta yi tana cewa, "Na ga ta yanda za ka zo ka zauna." Dariya kawai yayi ya koma bayan kujerar. A haka suka ci gaba da zaɓar kayan, daga baya ya yi dabara ya dawo ya zauna kusa da ita. Ba ƙaramin kaya suka zaɓar mata ba, don faɗin kyau da tsadar su ɓata lokaci ne. Sai da suka zo wajen selecting inner wear Umma ta kore shi. Amma ƙememe ya ƙi tashi. Sai rashin kunya yake zubawa, don da Umma ta zaɓi bra sai ya ce ba size ɗinta ba ne, ko kuma ya ce ba su yi kyau ba. Sai dukan shi take da throw pillow amma ya ƙi tashi. Sai wajen ƙarfe 6 suka gama sannan ya ci abinci ya koma side ɗin shi. Kwantawa ya kira lambar Ihsan don jin in ta dawo. "Precious, kun dawo?" ya tambaye ta. Ihsan da ke zaune kusa da Husna ta ce, "A'a, ina nan sai an sallame ta." Ɓata rai Ayan yayi kamar tana zaune a gaban shi. "Kamar ya sai an sallame ta? Kina nufin ba za ki dawo ba yau in ba a sallame ta ba?" "I," kawai ta amsa mashi a taƙaice. "What about me? Kin san in ban ganki ba, ba zan iya barci ba." Dariya Ihsan ta yi, "To ka yi haƙuri yau." "Kamar ya in yi haƙuri? Gaskiya ki jira ni zan zo ɗaukar ki. Gobe da safe sai in mai da ke asibitin." Girgiza kai Ihsan ta yi tana cewa, "A'a, kawai sai dai ka zo ganin mara lafiya." Ɓata rai yayi, "Kin ma raina min hankali. Kawai ki faɗa min inda kike zan zo. Ai ba ke ya kamata ki yi jinya ba, ko so kike doctor on duty su dinga kalle min ke?" Husna na sauraron duk hirar da suke kuma ta tabbatar babu fushi ko wani abu a tsakaninsu. "Kai ma haka kake kallon wasu kenan." Dariya yayi, "Ai babu wata mace sai ke. Yanzu in zo?" Murmushi tai tana lumshe idanuwa, "Eh, amma ban zuwa gida sai an sallame ta. Kawai ka zo saboda na yi missing fuskar ka." Wani irin harara Husna ta buga mata amma bata gani ba. "To zan zo, ƙilan mu kwana hospital ɗin tare." Dariya ta yi, "A'a, ka dai zo mu gaisa sannan ka ga mara lafiya sai ka koma." "Ni ba ganin mara lafiya zan zo ba, ganin ki zan zo." Dariya kawai ta yi don ba ta son Husna ta san abin da yake cewa. Amma duk a kunnenta. Ta kasa kunne don ta ji muryar wanda ta fi ƙauna a duniya. "To me zan kawo maki? 'Cause na san ƙilan baki ci abin da kike so ba." Dariya ta sannan ta ce, "Gaskiya ba sai ka kawo komai ba, kawai ka zo in ganka." "Kar ki damu, zan kawo miki shawarma da lemu. Zan kawo kayan daɗi sai ki yi feeding ɗina." Dariya ta tana cewa, "Sai dai ka kawo wa marar lafiya. Please ba ni address kawai." Address ɗin asibitin ta bashi sannan ta katse wayar. Husna da ke lumshe idanuwa kamar mai jin bacci kallon Ihsan ta tana cewa, "Waye?" Ta tambaye ta kamar bata san waye ba. "My Prince Charming," ta amsa mata tana wani irin murmushin jin daɗi. "Okay," kawai ta faɗa tana juya kwanciyarta. "Ya ce zai zo nan," ta faɗa wa Husna. "Okay, to don Allah ki kira Mami ta taho min da chips and salad. Na san sun kusa isowa," in ji Husna. Ta faɗa don ta ji abin da Ihsan za ta ce. "Bari kawai in faɗa wa Ayan tunda shi ma yana hanya," ta faɗa tana ɗaukar wayarta. Husna da ta bata baya limshe idanuwa ta tana tunanin za ta ci abin da Ayan ya siyo. "Ki bar shi, kar ki sa shi ɗawainiya," Ta faɗa kamar gaske. Banza Ihsan ta yi daidai ta kiran lambar Ayan. A lokacin ya ɗaura alwala ya fito yana ɗaukar wani dark blue cap. Ɗorawa ya yi a kan shi, fuskar shi ya yi more handsome. Kiran Ihsan ya sa shi ɗaukar wayar. "Precious." "Na'am." "Daman chips and salad za ka siyo min." Dariya ya yi, "Na san ƙarya kike yi. Sai dai in wani ne ya ce ki kawo mishi," ya faɗa yana dariya, tare da kashe wayar. Fita yana riƙe da car keys ɗin shi. Part ɗin Umma ya shiga ya faɗa mata ƙawar Ihsan ba ta da lafiya, don haka ba zai dawo da wuri ba. Yana fita ya ɗauki motar shi ya tsaya gaban masallaci ya yi sallar magariba, sannan ya wuce asibitin da Ihsan ta yi mishi kwatance. Kan hanya ya tsaya ya sayi kayan ci kala-kala kamar wanda zai je ɗakin amarya, amma abin mamaki bai sayi abin da Ihsan ta kira shi ya saya ba. Yana zuwa asibiti ɗin ya fito tare da ɗaukar kayan da ya siyo, amma kuma sai ya yi tunanin ƙilan da mutane wurin, sai ya maida kayan cikin motar ya kulle ta yana shu'umin murmushi. Room 6 da Ihsan ta faɗa mashi ya tsaya tare da sallama ya shiga. Ihsan na jin muryar shi ta sadda kanta ƙasa tana murmushi, saboda su Mami da wasu mata biyu da ba su daɗe da isowa ba. Durƙusawa ya gaida su tare da cewa, "Ya mai jiki?" "Mai jiki da sauƙi," Mami ta amsa mashi da fara'a a fuskarta, don ta san shi ne wanda Ihsan za ta aura. Husna kam ƙura mishi ido tai tana kallon shi kawai. Ya ɗaga kai sai suka haɗa ido da ita. "Hattara dai," ya faɗa cikin ranshi. Ayan kau da kanshi, amma Husna bata bar kallon shi ba. 'Cause a wannan lokacin ji take yi kamar ta je ta rungume shi. Tana jin son shi sosai. Tana jin daɗin muryar shi. Ayan zama ya kan wata kujera da ke empty ya ƙara ɗaga kai ya kalle ta. Da mamakin shi har lokacin bata bar kallon shi ba. Shi ma ƙura mata ido yayi ya fara kallonta da manyan idanuwan shi. Kallon Ihsan da ke wasa da yatsunta yayi ya ga bata ɗaga kai ba, amma fuskar ta ɗauke da murmushin jin daɗi saboda zuwan masoyinta. Ayan ƙara kallon Husna yayi, ya ga still tana kallon shi. Su Mami sai hira suke yi da matan da ke ɗakin, don haka ba su lura da abin da ke faruwa ba. Ɗaure fuska ya zaro mata idanu kamar yadda ake tsorata yara da idanuwa. Nan take ta ɗauke kanta hawaye na gangarowa. Shi dai ba zai iya interpreting irin kallon da take yi mishi ba, duk da ya saba ganin irin wannan kallon wurin 'yan mata. "Not possible," ya faɗa wa kanshi cikin ranshi. A hankali ya ɗan sa ƙafar shi ya taɓa ƙafar Ihsan da ke wasa da yatsunta har lokacin. Ɗaga kanta ta yi ta fara kallon su Mami don tabbatar ba su gan shi ba. Sannan ta kalle shi. Wani irin takaitaccen murmushi ya sakar mata, ita ma ta mayar mashi da martani. Ya yi mata alamar su tafi waje. Idanuwa kawai ta zaro tare da ɗan girgiza mashi kai. Ido ɗaya ya kashe mata tare da cewa, "Please." Yanda babu wanda ya ji sai ita da kuma Husna da ke kallon duk wani motsinsu. Kai ta ƙara girgiza mashi tana kallon empty hand ɗin shi. Kallon ina abin da na ce ka siyo min yake ta yi mishi. Shi kuma ya yi mata kallon naman ce. Ɓata fuska ta ta kau da kanta gefe ɗaya. Husna kam tunani take, anya waɗanda ta aika su je wurin Ayan sun je kuwa? Don ko kaɗan babu alamar haushi ko zargin Ihsan tattare da shi. Gaskiya tana son shi, ta faɗa a cikin ranta. Suna nan zaune har ƙarfe 9, duk yanda ya yi Ihsan alama da ido kan ta tashi su tafi waje ƙi ta yi. Wai tana fushi don bai kawo komai ba, kuma ya ɗau niyyar sai dai su kwana nan tare muddin bata bi shi waje ba. Ƙawayen Mami ne suka miƙe, ita ma Mami ta miƙe tana ɗora belt ɗinta kan shoulder ɗinta. Wurin gadon suka je suka ƙara yi wa Ihsan Allah ba da lafiya. Sannan suka fita, Mami na bayan su. Ayan na ganin daga shi sai Ihsan, don san mantawa yake da Husna da ke kwance. Da sauri ya miƙe ya kama mata hannu yana cewa, "Haba Precious, mu je waje mana." Da sauri ta fuske hannunta tana cewa, "Ina chips da na ce ka siyo min?" "Yana cikin mota, mu je in baki," ya faɗa yana kashe mata ido ɗaya. Hararar shi tai tana kau da kanta gefe. "Precious, please ki taso, da akwai abin da zan nuna miki," ya faɗa yana ƙara kama hannunta. Ƙara fuske hannunta tai tana cewa, "Ban zuwa," ta faɗa tana harɗa hannuwanta kan ƙirjinta. Husna da ke kallon sa ta saki murmushi kamar gaske tana cewa, "Haba babe, baƙonka annabinka. Don Allah ki je, lafiya lau fa ko kin bar ni," ta faɗa wa Ihsan. Juyawa suka yi da suka ji ƙafar mutum, da alamar Mami ce ta dawo. Da sauri Ayan ya koma ya zauna. Buɗe ƙofar ta ta shigo da sallama. Suka amsa mata. Kallon Ihsan ta yi sannan ta ce, "Habibati, ki tashi ki shirya ya maida ki gida," ta faɗa wa Ihsan. Wani irin sanyi Ayan ya ji, ɗan turo baki ta yi. "Mami, ni nan zan kwana." Bata ida ba Mami ta girgiza mata kai, "A'a, maza ki tashi ya kai ki gida. Gobe ma likita ya ce za a sallame ta." Kamar za ta yi kuka ta fara bubbuga ƙafar ta ƙasa tana cewa, "Wayyo, ni nan zan kwana." Ayan zama yana kallon ta.
Fuskar shi ɗauke da murmushin so da ƙauna. "Daughter, ba na son gardama. Ki tashi, gobe first thing in the morning zan sa direba ya zo ɗaukar ki, in ya so in an sallame ta sai ku koma gida tare. Oya tashi, dare na ƙara yi." Ta faɗa mata ba tare da ta ba ta damar yin wani complain ba. Tana turo baki kamar za ta yi kuka ta miƙe ta saka takalminta da ke ƙasan ƙafanta. Sannan ta warware ƙaramin bel ɗin da ta maida ɗankwali ta yafa shi, sannan ta duƙa ta yi wa Husna kiss a goshi tare da cewa, "Zan ganki gobe da safe insha Allah." Ita ma Husna tallabo fuskar ta tai da hannuwanta guda biyu tana cewa, "Allah ya kai mu." Ayan kaman yana jira ya miƙe yana cewa, "Mami, Allah ya ƙara sauƙi." "Amin, mun gode ƙwarai," Mami ta amsa mashi. Fit ya fita daga ɗakin. Ihsan ɗaukar handbag ɗinta ta yi ta bi bayan shi bayan ta yi wa Mami sai da safe. Waje ya tafi ya tsaya gefen motar shi yana jiran fitowarta. Sai murmushin ƙeta yake yi. Wasu mintuna da suka wuce sai ga ta ta fito riƙe da handbag ɗinta. Fuskar ta sam babu walwala. Bakin motar ta ƙaraso ya yi saurin buɗe mata ƙofa. Shiga ta yi still fuskar ta ɗaure. Tana shiga ta fara jin ƙamshin kayan ciye-ciye. "Kambu," ta faɗa a daidai lokacin da ya shigo cikin motar. Kallon ta ya, "Precious, ya aka yi ne?" ya tambaye ta kamar bai san fushin da take ba. Hararar shi ta yi sannan ta fara cewa, "Please, why are you doing this to me? Me na yi kuma? Na faɗa maka ka taho min da chips amma ka ƙi. Why?" Ɗan dariya ya, "Because na san ba ke za ki ci ba." "To ai bai dame ka ba don wani zai ci. At least tunda na buƙata sai ka sayo min. Inda wani wuri kike da zan siyo maki, amma na san ƙilan friend ɗinki za ki ba mawa. Shi yasa kawai na ƙi siyowa." Ya faɗa yana kallon ta. Kallon mamaki ta yi mishi. "Wai me ke tsakaninka da ita?" "I don't like her, kuma kamar yadda ba zan gaji da faɗa miki I love you ba, ba zan gaji da faɗa miki I hate her ba." A fusace ita ma ta ce, "Wannan ba dalili ba ne ba." Sai da ta faɗi hakan sai ta kama bakinta. Sam ba ta so ta faɗa mashi ba. Wata bazawarar dariya ya saki, "Hehe, you see? Shi yasa ai na ce miki ba na son ta." Da sauri Ihsan ta ce, "Me yasa ba ka son ta?" "Saboda ba na son ta kawai." So masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi.